Dangane da waɗanda suke 'yan bidi'a ma'abota sabo, Allah bai san sabo, bai san bidi'a. To tun a nan duniya suna cikin me? Suna cikin ƙasƙanci. Shi yasa Allah ce innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya wa kadhalika najzil muftarin. Lalle waɗanda suka riƙi wannan ɗan maraƙi a matsayin abin bauta, to lalle da sannu fushin Allah zai same su da ƙasƙanci da walaƙanci tun a cikin wannan rayuwar ta duniya. Allah ce haka mukan sakan yawa masu ƙirƙira. To kaga masu ƙirƙira anan ya shafi wanda ya ƙirƙiro bid'a mukaffira, bid'a da ta kai ma'abocinta ya zanto ya kafurta, da wanda kuma ya ƙirƙiro biɗa mufassiqa, wanda iyaka ta fasikantar da shi ba ta kai shi ga matsayin kafirci ba. To irin wannan a duniya ma ababen kaskantarwa ne, kaskantattu ne. Kuma haka in sun mutu ma haka ababen kaskantarwa ne, ababen kaskantarwa, ba a girmama su, ba a mutunta su. Saboda gushewar ɗan bidi'a ko azzalimi, Allah ya kawar da shi ta fuskar Allah ya rasar da rayuwarsa, ko kuma Allah ya karya shi yana rayan amma ba shi da tasiri. To wannan ai ni'ima ce. Haka da waɗanda suke azzalimai Allah ya kawar da su ko ya karya su, suna rayan amma ba su da tasiri, wannan ni'ima ce babba. To ni'imar Allah kuma ta cancanci mai godiya gare ta. Shi yasa da Allah ce faquti'a dabirul qaumil ladhina walamu walhamdulillahi rabbil alamin. Wato an yanke gadon bayan waɗannan mutane waɗanda suka yi zalunci, ma'ana Allah ya hallakar da su, ya gusar da su. To da haka godiya wadda ta ƙunshi yabo da girmamawa ta tabbata ga Allah wanda yake. To shine al'allamatu Shaukani a Fathul Qadir da Siddiq Hassan Khan a Fathul Bayan fi Maqasid al-Qur'an da Sheikh al-Allama Muhammad al-Amin al-Shanqiti a littafinsa Al-Azm an-Namir min Majalis al-Shanqiti fi Tafsir, dukkaninsu suka bayyana cewa cikin wannan ayar akwai dalili game da godiya da farin ciki yayin da Allah ya kawar ya hallakar da azzalimi. To azzalimai kuma gida-gida ne, akwai wanda zaluncinsa ta ɓangaren mai duniya ne, ya wawashe muku abin duniya, samun shugabanni azzalimai. Akwai kuma wanda zaluncinsa ta ɓangaren mai ƙirƙiro bidi'o'i da kuma yaɗa su da kuma yaƙar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka yayin da ya zanto babu su, sun mutu, ko Allah ya dishashe ambatonsu, kai ko da a ce wasu 'yan bidi'a ne wanda ba su kai su barna ba, sai suka yi rinjaye a kansu suka rusa su, to wannan mumine za su bayyana farin ciki akan wannan. Duk da waɗanda suka rusa su ɗin me 'yan bidi'a ne, amma bidi'arsu ba ta kai tasu ba. Da haka na kaga an samu me, an samu raguwar barna. Haka in kafirai ne ma sai ya zanto kafircinsu ba sa cutar da musulmai, ba sa hana su yin addini, to sai suka samu nasara akan kafiran da suke cutar da musulmai, suke ƙoƙarin hana su yin addini. To anan me mu'mini za su yi farin ciki, su bayyana murna, ba wai dan kallon su waɗannan kafiran ba sun ci nasara, a'a, dan kallon me barna taro, dan kallon an gusar da barna. Shi yasa Allah ce alif lam mim wa rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillah yansuru man yasha. Saboda haka Allah ya bayyana Rumawa da Farisawa, tunda su Rumawa suna da littafi, sun fi kusa da musulmai, sai suka samu nasara kan Farisawa masu bautar wuta.
Masu yaƙar musulmai. To saboda wannan nasarar da su waɗancan kafiran da kafircinsu bai kai na waɗancan ba, mumune sai suka yi murna, suka yi farin ciki. Saboda hakan ni'ima ce, ni'ima ta fuskar a hallakar da abokin adawa, maɓarnaci, kafiri ko ɗan bidi'a. To wannan ni'ima ce, kamar yadda Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Wannan kaga a halakar da shi ke ni'ima ce, a halaka maka da abokin adawa, ko kuma a'a, a raunana shi, a karya shi, ya zanto ba shi da wani tasiri, Allah ya kare ka, ita ma wannan ni'ima ce. Kamar yadda Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idha hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Dukkaninsu ni'imomi ne. To ita kuma ni'imar Allah godiya ake gare ta. Allah ce: fa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budu. Ku gode ni'imomin Allah akan ku, ta yadda ya halatta muku kaza, ya haranta muku kaza, ya ware muku abu kaza halal ne, abu kaza haramun ne. Sannan yana daga cikin ni'imomin Allah shine Allah ya kawar muku da mabarnaci. To wannan za a yi wa Allah godiya kan haka da ainihin nuna murna da farin ciki akan wannan. Wannan abu ne wanda yake a ainihin sananne kuma tabbatacce. Ya zo a min hadisi Abi Qatada al-Haris bin Rabi'in al-Ansari radiyallahu anhu, wanda yana cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya bayyana cewa gaba da wata gawa, ya ce to wannan imma dai ya zanto ya huta ko imma ya zanto an huta daga shi. Wato ya huta in ya zama na bawan Allah ne, mutumin kirki, Ahlus sunna, mai bautar Allah, to sai zanto ya huta daga matsalolin duniya, daga wahalhalun duniya, kamar yadda yake a littafin al-Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba da kuma as-Sunanul Kabir wanda ya shahara da as-Sunanul Kubra al-Imam al-Bayhaqi. Abubakar as-Siddiq radiyallahu an, lokacin da labari ya zo masa cewa Musailama bi ƙasar lam da yana mai yi wa Allah godiya. Duk da isnadin hadisin akwai jahala, isnadin yana da rauni. To haka Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu an, shi ma kamar yadda yake a Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba, ya fidda shi da isnadodi guda biyu, kuma kowane isnadi yana da illatul jahala. Lokacin da ya samu labarin cewa an kashe Zusudiya, saboda haka nan ma shi ma ya faɗi ya yi sujuda yana mai murna. Duk da isnadin suna da rauni, to amma irin wannan yusta'anasu bi hadhihi al-asanid fi hadha al-bab, amma dai suna da rauni, ba su tabbata zuwa gare su ba min haythu isnad. To haka Ibn Sa'ad shi ma ya fitar a Kitabut Tabaqatil Kubra. Ibrahim ya bayyana murna da farin ciki lokacin da ya samu labarin cewa Al-Hajjaj ibn Yusuf As-Sam'ani a littafinsa Kitabul Ansab, Al-Marisi nisbatun na ila Maris, to ya mutu. To sai zanto Bishir bin Harith, bawan Allah ne mai gudun duniya, sai ya samu labari ya ce to ai in banda a cikin kasuwa nake, babu bigiran da zan ɗora goshina a ƙasan yi sujuda, da na yi sujuda don murna da farin ciki da yi wa Allah godiya. Wanda Al-Khatib al-Baghdadi ya fitar da wannan a Tarihu Baghdad. To haka za mu ga abin yake ta tafiya. Haka Abdurrazzaq ibn Hammam, lokacin da ya rasu, wanda malamin hadisi, amma saboda ya san ya irja, haka ya nuna murna da jin daɗi akan haka, wanda Az-Zahabi ya ambaci wani Siyaru A'lamin Nubala.
To haka za mu ga irin su Wahabun al-Qurashi, shi ma haka Abdurrahman ibn Mahdi, kamar yadda Ibn Hajar ya ambata a Lisanul Mizan. Haka za mu ga Sibitu ibn al-Jauzi, lokacin da ya rasu, Muhyiddin As-Susi yake bayyana cewa kakansa, wato ainihin ya ce ba zai nema masa rahamar Allah ba, ma'ana wannan abin yi wa Allah godiya ne ma kenan saboda barnar da yake kai, wanda Az-Zahabi ya ambaci wannan a Mizanul I'tidal fi Naqd Rijal. Haka irin su Al-Hasan ibn Safi at-Turki, wanda Ibn Kasir ya ambace shi a waɗanda suka rasu hijira tana da shekara 568 a littafinsa Al-Bidaya wan Nihaya, wanda ɗan Shi'a ne barafi da mai ƙin sahabban manzo Allah, kuma mai yaɗa biɗa Shi'a, gashi kuma yana da ƙarfi na mulki na jagoranci. Allah ya kashe shi. Wannan yasa ahlus sunna suka yi ta murna. Babu wani ahlus sunna a wannan lokacin da bai yi murna ba, bai bayyana farin cikinsa ba. An gane da kyau, da nuna jin daɗi akan wato ainihin abin da ya yi na mutuwa da ya yi a sakamakon ya rayu kan barna. Shi yasa ya zo min hadisi Anas bin Malik radiyallahu an fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim, an wuce da wata gawa, sai sahabai suka wuce da wata gawa kuma suka faɗi sharrinta, sai manzo sallallahu alaihi cewa wanda kuka faɗi alkhairi a kansa, aljanna ta wajaba a kansa. Shine ma'anar wajabar da nace a sakamakon tambayar da Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yayi masa, yace wanda nace kuma ta wajaba na biyu, to ina nufin wuta, saboda abubuwa da kuka faɗa a kansa na sharri. Wa antum shuhada'ullahu fil ard, ku ne shaidun Allah a ban ƙasa. To kaga wannan a gaban manzan Allah suka ambaci aibukan mamaci, kuma manzan Allah bai yi inkari ba. Inda hakan laifi ne, to kenan da manzan Allah ya yi inkari, amma shiru da yayi sai da cewa ashe babu laifi a iya ambatan mamaci da aibuka da munanan abubuwa in ya cancanci haka, ta yadda manzan Allah ya shiru. Hadisan da suka zo kuma suke hani akan wannan, to kaga nuni akan cewa kenan ga wanda bai cancanta ba, ga wanda bai cancanci haka ba ta fuskar zantowarsa mutumin kirki ne. Ga wanda kuma a'a, kai kadai ka san barnarsa, al'umma ba ta san barnarsa ba, nan sai ka yi shiru ka ja bakinka. Amma ga wanda barnarsa ta fito cikin al'umma, in an faɗa wannan babu laifi. Da haka hadisu Aisha radiyallahu anha da yake a Sahih al-Bukhari cewa la tasubbul amwat fa innahum afdau ila ma qaddamu, kada ku rinka zagin mamata domin sun riga sun isa zuwa ga abin da suka gabatar. A lafazin al-Imam Nasa'i ma a Kitabus Sunan da al-Imam Abu Dawud Allahu anha, sai ya zo da lafazin la tadhkuru halkakum illa bi khairi, kada kuna ambatar mamatanku sai da alkhairi, sai da alkhairi. Kuma haka ya zo min hadisi Aisha din radiyallahu anha a Kitabus Sunan lil Imam Abi Dawud da Jami'ut Tirmizi, nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza mata sahibukum fad'uhu la taqa'u fihi, idan abokin zaman ku musulmi ya mutu to ku ƙyale shi, kada ku afka cikin ambatan aibobinsa da laifuffukansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan hadisan duk sun inganta. Ya zo kuma min hadisil Mughira bin Shu'ba a Jami'ut Tirmidhi da Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, amma hadis ne ma'alul min haythu al-isnad, duk da shashin wasu al-mu'asirun sun yi ƙoƙarin inganta shi, amma dai ar-rajih annahu ma'alul, bai tabbata ba. Amma dai ma'anarsa ma'ana ce mai kyau, cewa la tasubbul amwat fatu'udhul ahya, Kada kuna zagin mamata sai ku cutar da rayayyu. Kuma haka ya zo ma min hadisi Abdullahi bin Abbas a kitabu Sunan lil Imam Nasa'i da As-Sunanul Kubra lil Imam Nasa'i aidan, da kuma al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, da al-Mustadrak lil Imam Abi Abdullah al-Hakim an-Nisaburi. Hadisi mai tsayi. A cikin hadisin zanto kuma an keɓance mamacin da yake wanda ya cancanci haka, kamar kafiri wanda ya yaƙi musulunci, kamar azzalimi, kamar ɗan bidi'a wanda ya cancanci haka. To shi wannan babu laifi dan an yi mai an faɗi aibinsa, an ambata. Amma wanda yake ba irin waɗannan ba, to anan bai halatta. An gane da kyau? Wanda Al'aini ya kawo wannan a Umdatul Qari, duk da Abul Abbas Al-Qurtubi Al-Mufhim shi kuma ya kawo fuskoki daban-daban. Yana gani to zai iya zama ma an shafe waɗancan hadisan, zai iya zama kaza, zai iya zama kaza. To duk da ya kawo fuskoki wajen ƙoƙarin haɗa su waɗannan hadisai ne. To wannan da na ambata muku a shi ne. An gane da kyau? Wannan kenan. To dangane da kuma abin da ya shafi nema wa wanda ya mutu maɓarnaci ko ɗan bidi'a gafara ko rahamar Allah ko masa ta'aziyya, to al'asal wannan abin so ne, ba wai wajibi ba ne cewa dole sai ka nema masa rahama ko ka nema masa gafara ko ka yi ta'aziyya, ba wajibi ba ne. A'a, abin so ne nema wa wanda yake ya mutu musulmi ko da ɗan bidi'a, tunda duk wanda yake sallah yake azumi, al'asalu fihi annahu mai muslim, kamar yadda yake min hadisi bin Malik fi Sahih al-Bukhari cewa man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fa dhalika al-muslim. Dukkan wanda yayi sallah irin tamu, ya fuskanci alqiblan, ya ci yankan mu, to wannan musulmi ne, kamar yadda yake fi Sahih al-Bukhari min hadisi Anas bin Malik. An gane da kyau? Shi yasa Az-Zahabi yana tarjamar Abul Hasan al-Ash'ari a littafinsa Siyaru A'lamin Nubala, sai kawo maganar shi Abul Hasan al-Ash'ari yana cewa dukkan musulmin da yake fuskantar a ƙibla, ni ba zan kafirta shi ba, ba zan kafirta shi ba. To da haka sai Az-Zahabi ya ce Shekul Islam Ibn Taimiyya shi ma a ƙarshen rayuwarsa akan haka yake, ya ce bai kafirta mai yin sallah saboda hadisin da ya zo cewa wala yuhafizu ala alwudu'i ila mu'minun, ba mai kiyayewa kan yin alwala sai mai imani. An gane da kyau? Wanda wannan hadisin ya zo ta hanyoyi da yawa a Kitabul Muwatta lil Imam Malik bin Anas bi riwayatil Laythi da sauransu. An gane da kyau? To da haka wannan shine al'asal ga kowane wanda yake mai yin sallah. To shin ne gafarar abin so ne, ba wai wajibi bane ko dole. Haka ma ta'aziyya ne. Shi yasa Allah ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wal mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Ka nemi gafara ga zunubinka, ga 'yan uwanka muminai maza, ga muminai mata. An gane? Wannan ayar ta'asil ne akan me? Masalan nema wa mumine gafara. To amma abin nufi, ana nufin abin so ne, ba wai dole ba ne, ta yadda in baka yi baka aikata laifi. Haka hadisi Usman bin Affan da yake Kitabus Sunan lil Imam Abi Dawud, idan an binne mamaci, manzala yakan tsaya kan kama sai ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'alu. Ku nema wa dan uwanku gafara. Wannan duk a matsayin me? Abin so ne. Abin so ne ka nema wa dan uwanka gafara ko ka masa ta'aziya, ba ainihin dole bane ko tilas. Wannan shine asali ga kowa. To amma ga wanda yake dan bid'a kuma yana yada bid'a, yana yada barna, bid'arsa ta fito fili karara, to dama mun ji neman gafara da yin ta'aziyya ba dole bane. To anan inda yana ya tsayi da waɗannan abubuwan na sallah da azumi da sauran al'amura na addini, to za ka yi hukunci kan wannan zahirin, ko da kuwa yana kan bidi'a, ko da yana wasu abubuwa wanda za ka cewa a kafirci ne. To ai akwai shubuha, wanda yana daga cikin shubuha din kuma shine mai at-ta'wil, ne ya yi wa abin tawili. An gane da kyau? Mai yawa ya samu kansa a wani yanayi bai ma cikin hayyacinsa, hankalinsa ya gushe, ya yi wannan. Ga wancan hadisin da yake Sahih Bukhari da Sahih Muslim da ya ce kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Wannan menene? Kafirci ne. Amma manzo Allah ce yayi kuskure saboda tsananin farin ciki. Wato tsananin farin cikin ya sa yayi ne ya faɗi kalmar kafirci, amma bai kafirta ba, tunda mai hankalinsa ya gushe. To idan mutum ya shiga cikin wani yanayi na bidi'a, ya zanto hankalinsa ya gushe, ya faɗi wasu maganganu na kafirci, ba za a kafirta shi ba, sai in ya dawo cikin hayyacinsa ka tabbatar masa da wannan kafirci ne, ya kuma karɓa ya gamsu. An gane da kyau? Ko kuma abin da ya shafi jahilci, kamar wancan hadisin da ya zo ta hanyar sahabbai da dama, wanda yana Sahihul Bukhari, mutumin da ya wa 'ya'yansa wasiya cewa in na mutu ku ƙona ni, sai ku raba tokata gida biyu, rabin ku watsa a teku, rabin kuma ya bi iska. Da ya mutum kuma sai suka yi haka. Saboda dama ya tambaye su, ya kuka san ni game da ni gare ku? Suka ce mun san ka a matsayin uba na gari ga 'ya'ya na gari. To hakan kuma ya faru, don haka suka masa biyayya, suka nuna cewa su 'ya'yan ne na gari. To ƙarshe kuma Allah ya ce da wannan tokar ki zantowa ne, nan take ta zantowa ne. Allah ce me yasa kai haka? Ya ce tsoron ka ya Allah Ubangiji. Ashe kaga ya san Allah, amma kuma yayi inkarin kudura Allah. Inkarin kudura Allah mai wannan kafirci ne, amma ba bai zama kafirin ba saboda mai da jahilci yayi. An gane da kyau? Da jahilci yayi, da dai sauran abubuwa wanda suna nan na dawabitut takfir. Sai an samu shuru'ut takfir da kuma intifa'ul mawani, wanda abubuwa ne sanannu a kutubul li'tiqat. To wannan shi ne. To a lokacin zaka nema masa gafara, ka nema masa rahamar Allah subhanahu wata'ala, ka nema masa rahama Allah, ka nema masa gafara. Amma cewa da aka ka nema masa rahama Allah, ka nema masa gafara, ba wani nufin ka fito ka bayyana ba. Ba ana nufin ka fito ka bayyana ba, kai da tsakaninka da Allah, dama wannan shi ake buƙata. Da haka maganganun su Shekul Islam Ibn Taimiyya, in ka ɗauki Majmu'ul Fatawa na 23, na 24, na 7, na 28, irin Minhajus Sunnah Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'a wal Qadariyya, magana kan muwazana game da kyawawan ayyukan mutum, abin da ya shafi alwala'u wal bara. Mutum yana da wani abu na alkhairi, musulmi ne kuma dan bidiya, to zaka so shi saboda wannan abin da yake da shi na musulunci da wani abu da yake shi na bin sunna, kuma zaka ƙi shi gwargwadon abin da yake da shi na me, na bidiya din. Don haka zaka nema masa gafara da rahama Allah saboda me? Musuluncinsa. Zaka ƙi shi kuma saboda me? Da wannan abin da yake da shi na bidi'a. Amma ba maganar a fito a bayyana ba. Ba magana, babu wanda ya faɗi wannan. An gane da kyau? Wannan kenan. To da haka shi ma shi Islam Taimiyya a Majmu'ul Fatawa na 20, shi ba nan sai ya tabbatar da bayyana farin ciki din. Idan dan bidi'a mai kira zuwa ga bid'a mabarci ya mutu, to a fito a bayyana farin ciki da murna akan haka, ko da ko wata illa ce ma ta cuta ta same shi. Shi yasa za mu ga kamar yadda Al-Khallal ya kawo a Kitabus Sunna, aka tambayi al-Imam Ahmad ibn Hanbal cewa idan musiba ta sauka game da mutanen Ibn Abi Du'ad za a yi farin ciki, kuma in mutum ya yi farin ciki akan haka yana da laifi? Ah, ya ce ya za a yi ba zai farin ciki ba, kuma ta ya zai samu laifi? Ai farin ciki ne akan mai, akan barna za ta ragu tunda musiba ta afka musu. An gane da kyau? Tunda musiba ta afka musu. Duk da fa al-Imam Ahmad bin Hanbal a nan baya kallon su a matsayin kafirai, tunda halifofin Banu Abbas Wanda suke kira zuwa ga cewa Qur'ani abin halitta ne, suke ɗaura mutane, suke kafirta mutane ma akan haka. Amma kuma addu'a yake musu. Shi al-Imam bin Hanbal addu'a yake musu, wanda yana nan a Majmu'ul Fatawa. Amma kuma ga maganganunsa a Kitabus Sunna na Abdullah bin Ahmad game da kafirta masu cewa Qur'ani halitta ne. Amma su ɗaiɗaikun su bai mai ba, bai kafirta ba, sai yake musu addu'a, sai yake musu addu'a. To dole a kula da wannan, a lura da wannan. An gane da kyau? A wannan fa ana magana farin ciki game da abin da ya kau na bidi'arsa, ba wai shi kansa ba. Amma in shi kansa ne, ai bai halatta ka yi farin ciki da mutuwar wani musulmi. A sai dai bidi'ar, ma'ana farin cikin saboda tunda ya mutu bidi'ar za ta yi me? Za ta mutu ita ma da ake samu ta me? Ta ɓangarensa. Kaga shi ya rufu kenan, alkhairi kuma ya ƙaru. Shi ne abin da Ibn Taymiyyah yake magana da farin ciki. Shi yasa maganar da Ibn Qayyim ya kawo a Madarijus Salikin, cewar ya zo wa Ibn Taymiyyah da bisharar cewa wani makiyinsa ya mutu, yana murna, sai Ibn Taymiyyah daka masa tsawa. Ƙarshe je ya samu iyalansa ya musu ta'aziyya, ce duk abin da yake ɗauka na ɗawainiya shi wannan mutum ya dawo kansa. An gane da kyau? Wannan a matsayin rigima ce shakhsiyya, kusuma ce shakhsiyya. An gane da kyau? Ibn Taymiyyah ya yi wa Ibn Qayyim tsawa domin nuna masa cewa baya fishi dan shi an taɓa shi. An gane da kyau ba? Saboda haka abubuwan nan da mutumin nan ya yi masa na cutarwa shi ya yi wa, ba wai abu ne wanda ya shafi addini ba. Da haka sai ya nuna cewa nan babu kuma. Shi yasa ma Ibn Qayyim sai kashi a ɓangaren nuna kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye ga wanda ya cutar da kai, sai kai haƙuri ka ƙyale ka yafe masa. To shi ne ya je ya ɗauki ɗawainiyar iyalansa bayan ya mutu. Amma can kuma da yake bayanin cewa za a yi farin ciki, ma'ana ɓangaren addini. An gane da kyau ba? Amma ɓangaren abin da ya shafe kai karan kanka, to kai haƙuri ka yafe, to wannan shi ne yafi. Shi yasa Aisha radiyallahu anha, kamar yadda yake a Sahih Bukhari, Sahih Muslim, take cewa manzo Allah bai taɓa ɗaukan fansa ba dan an taɓa shi, sai dai in an ƙetare iyakokin Allah subhanahu wataala. To a nan da yake nuna mai fishinsa. An gane da kyau? Sannan kuma mu gane bambanci tsakanin yin addu'a fa da nema masa gafara kuma da yabansa. An gane da kyau? Babu wani malami na sunna da ya ce in dan bid'a ya mutu wai ka zo ka rinka yabansa kana faɗan alkhairinsa. In dai kaya da dan bid'a, babu wannan malami, babu wannan malami. An gane da kyau? Sai dai maganar dai nema masa gafara, shi ma nema masa gafara, masa addu'a, ba a ce wai a bayyana ba. Sai dai in wajen tarjama kake kana rubuta tarihinsa, an gane, kai mai tarihi ne, to sai ka zo kansa, to wani duk abin da ya shafe shi kuma da kasance zaka faɗa na alkhairi da me da na sharri duk zaka faɗa. Shi yasa za ga a kutubut tarajim ana ambato wannan, irin su Tarihu Dimashq Ibn Asakir, Tarihu Baghdad, Siyaru A'lamin Nubala lizahabi, Tarihu Islam lizahabi, duk za ga yana kawo wannan. Shi yasa su Ibn Sab'in ma za ga duk yayi tarjama su a ciki, kuma duk ya kawo. An gane da kyau. Su al-Hallaj duk ya yi tarjama su ya kawo wannan ɓangaren tarihi ne. Haka zaka faɗa abin da yake na alkhairi da abin da yake na sharrin mutum. Sannan kuma a duk fa wannan abin cewa bayyana farin ciki da rashin nema masa gafara ɗin a bayyane, duk fa yana tafiya ne a babul masalih wal mafasid da saddu zari'a. An gane da kyau? Duk ƙarƙashin wannan yake tafiya. Saboda yayin da ka zo ka bayyana nema masa gafara, kai yabe shi, to wannan zai bayi mutane wanda ba su ruɗu da shi ba su ruɗu da shi cewa ashe akan gaskiya yake, wanda kuma sun riga su ruɗu da shi su ci gaba da tabbatuwa akan mai ruɗuwa. To don toshe wannan barna. An gane da kyau? To shine karkai. Idan kuma ya zama da cewar in ka bayyana farin cikin mutuwarsa da murna, shi ma zai haifar da barna, saboda kana wurin da ya zama na ahalus sunna ɗin ba su da ƙarfi, ko ahalus sunna 'yan duniya ne, 'Yan bidiya su suke da fawa dole a rinka kula da hali na rauni da hali na ƙarfi. Ibn Taymiyya yayi magana mai kyau akan wannan a littafinsa As-Sarimul Masalul ala Shatimi Rasul. Dole kula da hali na rauni da kuma hali na ƙarfi. An gane da kyau ƙwarai da gaske. Wanda al-Imam Ahmad bin Hanbal ma yana da wannan, kamar yadda Ahlus Sunna a Baghdad suke za su yi fito na fito ga yan bidiya, ya ce ba za ku iya da su ba, ba ku da wannan ƙarfin, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba, kawai ku yi haƙuri. To da haka za ka kalla ka gani, in ka bayyana farin ciki da murna, hakan zai ƙara ƙiyayya ga sunna, zai ƙara jawo ƙin gaske da take tare da kai, zai jawo wanda suke tare da shi akan barna ɗin su toge. To a nan bai halatta, bai halatta kai, saboda yin zai haifar da barna. To a nan ya zama mai haramun. Rashin yin kuma zai haifar da maslaha. To a nan karkai, sai ka ja bakin kai shiru. Da Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Allah ya hana zagin gumaka. Zagin gumaka ai abin nema ne. Sai ce ana cin gyaran Annabi Ibrahim, to sai manzo Allah ya bari. Kaga wannan mai saddu zari'a. To shine muke da ka'ida cewa dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Tun kuɗe barna shine abin gabatarwa akan me? Akan jawo me? Jawo amfani. In ka san za ka yi kaza zai jawo barna, to kar ka yi, saboda idan ka yi kazan barnar ta afku, to ka zama sababi, kai ma kana da kamashin. Shi yasa hadisu Abdullahi bin Amr bin As da yake Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, cewa na daga cikin manya-manyan laifuffuka mutum ya zagi babansa. Ta yaya mutum zai zagi babansa? Ya zagi baban wani, sai wannan wani ya zagi babansa. Kaga ya zama sababi, sai aka jingina aikin gare shi. Ashe wanda ya zama sababi na samuwar abu kaza, da dai yake da wanda ya me yayi abu. Wanda Annawawi yayi nuni akan wannan a littafinsa Al-Minhaj sharhu Sahihi Muslim. To wajibi ne a kula da wannan da lura da wannan. Sannan kuma akwai abin da za ka yi wanda zai zamana la yusmin wa la yughni min ju', la yuqaddimu wa la yu'akhiru, bai mai da sunnar gaba, bai kuma mai da bid'ar mai baya. Saboda mutum ya riga ya karɓi cikin al'umma, shugabannin kama na ƙasa suna girmama shi, to kai ba kowa ba, ka fito kana zaginsa, kana aibata shi, to wannan mai zai haifa? Babu wata riba a ciki. A ce abin da yake wajibi a kanka shine ya karɓar na tasa ame a ilmance, da nuna cewa ba daidai bace a ilmance, tunda ai ba wai karan kan nasa ake ki ba, a ɓarnar ce. To sai ka yaƙi ɓarnar shi, rabu da shi kawai, tunda in kai magana ba zai tasiri ba, ba zai amfanar ba. To wajibi ne a kula da wannan da kuma lura da wannan sosai da sosai. Kuma duk abin da yake jayewa ake samun abubuwa irin wannan, waɗanda suka naɗa kansu a matsayin manya ko aka naɗa su, rashin tsayuwa da wajibinsu wajen bayanin haƙiƙanin addinin Allah da bayanin haƙiƙanin sunna, to nan shi yake bayuwa ake samun matasa masu zafin kai. Kyakkyawan zato shine son su ga sunna suke fitowa suke maganganu. To damun duk yayin da wanda ya cancanci da abu bai tsayi da shi ba, to wanda bai cancanta ba kuma zai zo yi mai zai tsayi da shi. Duk wanda ya cancanta ya yi magana bai yi ba, to wanda bai cancanta ba kuma zai zo ya yi. To wajibi ne a kula da wannan da kuma lura da wannan. Da haka dai abin gaba ɗaya gini akan almasalih da almafasid. Gusar da barna idan zai haifar da barna irinta ko barna ya tafi ta, to a nan bai halatta. Amma idan zai haifar da gusar da barnar gaba ɗaya ko zai haifar da rage ta, to wannan abin nema ne. Kamar da Ibn Qayyim ya kasa su gida huɗu a littafinsa a Alamul Muwaqqi'in Rabbil Alamin. Idan zaka gusar da barna, sai zanto wajen gusar da wannan barna zai haifar da barnar da tafi ita wannan barnar ko dai da ita, to bai halatta, bai halatta. Haka Ash-Shatibi shi ma yayi nuni akan wannan a littafinsa Al-Muwafaqat. Haka Izzuddin Ibn Abdussalam a Qawaidul Ahkam fi Islah al-Anam, wanda ya shahara da Qawaidul Ahkam fi Masalih al-Anam, Al-Qawaidul Kubra. To duk wannan abubuwan Akwai su a suna nan. Yawa wani abin zaka bar shi saboda wata maslaha. Hadisu Aisha radiyallahu anha ina cikin Sahih Bukhari, wani ya zo yana neman izinin manzo sallam zai gan shi. Aka ce wani ne? Manzo Allah ya bayyana cewa ba mutumin kirki ba ne, saboda kada ya shigo su ga yadda manzo zai mu'amalance shi, su ma su yadda da shi, ya je musu illa. Da aka ya bayyana cewa ba mutumin kirki ba ne. Amma yayin da ya shigo kuma sai manzo Allah ya me? Ya karɓe shi, ya so masa fuska. Aka ce to ya Rasulullah, ya aka ga abin da ka faɗa kansa, kuma da ya shigo gashi mun ga ka so masa fuska. Sai ya ce ai yana daga cikin mafi sharrin mutane wanda mutane za su ƙyale shi yanda yake saboda mai kare kansu daga sharrinsa. Saboda a lokacin in manzo Allah ya bayyana masa haƙiƙanin yanda yake, ya nuna masa ƙiyayya, ya nuna masa fito na fito, to kuma zai faru? Sharri ne zai biyo baya da barna. To ka gyaran da ake so bai yi mai ba, bai samu ba. Haka Zulkhuwaisira, kamar yadda yake Sahih Bukhari, Sahih Muslim, lokacin da ya muna ladabi cewa baka yi adalci ba ya Rasulullah, ka ji tsoron Allah ya Rasulullah. Umar ibn Khattab, Khalid ibn Walid, duk biyun suka nemi izinin su sare masa wuya. Manzo Allah ce a ku ƙyale shi, ku rabu da shi. Me yasa manzo Allah ya hana? Idan manzo Allah ya ba su suka kashe shi, ya cancanta haka, shi ne ma wajibi. To kisan ba zai haifar da maslaha ba, zai haifar da barna. Shine mutane za su rinka ridda su ce ai kun ga ma kashe masu imani yake yi da shi, kuma in kun shiga ƙarshe kashe ku zai. Tunda ragowa suna kallon wannan Zulkhuwaisira a matsayin me? Musulmi ne, sahabi manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda fil haqiqa kuma ba haka. To idan ya kashe shi, mutane za su ce, kamar yadda yake a wata ruwaya din a Sahih Bukhari, cewa mutane za su ce Annabi Muhammad yana kashe sahabbansa. To sai manzo Allah ya me? Ya ce ku ƙyale shi, ku rabu da shi, ku ƙyale shi, ku rabu da shi. Kuma sannan saboda Allah ya riga ya hukunta wanzuwar hakan, wannan bidiya ta khawarij za ta tabbatu, ta ci gaba da wanzuwa, kamar yadda yake ma a Kitabu Sunan fil Muqaddima lil Imam Ibn Majah, hadithu Abdullah bin Umar, cewa haka ita wannan bidiya ta khawarijanci za ta bayyana, a kashe ta, kuma ta ƙara bayyana, a kashe ta, haka ne har zuwa bayyana da Dajjal, sai su shiga cikin tafiyarsa. A ƙarshe kuma sai Allah ya halakar da su gaba ɗaya, sai kuma kiyama ta tsaya a ƙarshe. To saboda kuma tabbatar da wannan kaddara ɗin ta shi Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddara. An gane da kyau? To dole a lura, a kula da me, da abubuwa irin wannan. Yauwa, abin da ya zama na cewa mustahabbi ne kuma za ka yi shi ya haifar da rasa me wajibi, sai ka yi me, sai ka bar shi saboda wajibin ya yi me, ya tsayu. An gane da kyau? Wajibin ya tsayu. Hadisu Abi Hurairah da yake Sahihi Muslim, idza uqimatu salah fala salata me illa al-maktuba. Idan an tsaye da sallar farilla to ba maganar nafila. In ka ce za ka yi nafila sai ka rasa farilla kuma. To sai ka ce ka bar nafila dan ka samu me, ka samu farilla din a jami'i. To wajibi ne kula da abubuwa irin wannan. Masalar tana da faɗi a kware da gaske. Allah shi datar da mu. Shine ma'ana Allah ya takallama bi kalimatin yakrahu Allah wala yartakiba, ai wa Allah yartakiba kenan ma'asiyatan la yardaha Allah. To wannan shine, Allah ya datar da mu. Wa bihadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lokaci ya ƙure ko?
Ya ce yanzu ba ga mutumin da ya riƙe san ransa a matsayin Allahnsa, abin bautansa ba. Shi saboda tsabagen san rai, shi duk abin da kaga yayi to ran shi ne ta raya masa yayi abin da yake so. Allah ya ce dalilin ban san ransa, Allah ya ce sai muka sha makance jinsa ta yadda duk ayar da za a karanta da gaskiyar da za a faɗa ba ta ɗarsa a cikin kunnensa. Ma'ana ba wai bejinta ba ne, amma beji irin na fahimta. Allah ya ce wa khatama ala qalbihi, zuciyarsa da ya kamata ya amfana da ita don ya karɓi wannan gaskiya, Allah ya ce mun rufe zuciya. Ma'ana nan ba wai rufewa aka yi irin yadda ake sa murfi ba, a an rufe ta daga karɓan kowane irin gaskiya. Allah ya ce wa ja'ala ala bashrihi gishawatan, idan shi da ya kamata ya dinga ganin gaskiya da ita, Allah sai ya ce sai muka sanya wata yana. An fahimta? Allah ya ce wannan mutumin da aka toshe duk wa'innan kafofin guda huɗu da ya kamata ya gane gaskiya, Allah ya ce to faman yahdihi min ba'dillah, kana ganin duk duniya akwai wanda ya sai gane da shi?
Babu, sai in Allah da ya halicce shi shi kaɗai ke iya taimakon shi a sadda ya so gaskiyar, sai Allah ya bashi dama ya gane wato ainihin gaskiyar. An fahimta? Shi yasa idan muka duba duk wani magana da muke na cewa wai sharrin shedan shi ke sa mu yi wani abu, an fahimta? To ku tambaya mana, shi shedan a lokacin da ya saba wa Allah, wani shedan din ne ya tunzura shi? Eh, wani shedan ne ya tunzura shi shedan ya saba wa Allah? Akwai wani shedan ne? Kaga babu ai. To ya aka yi wa Allah biyayya? San ransa ya bi ai. An fahimta? Ai san ransa ya bi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa innan nafsa la wala ubari'u nafsi, sai ce wa innan nafsa la, ya ce wa innan nafsa la am innan nafsa la ammaratun bisu'i. Ai rai tana umarni da mummunan abu ne, saboda kullun ranka raya maka take yi, shi kuma shedan ne sai ya ƙarfafa ka, sai ka yunkura zaka yi. To gwargwadon yadda ranka yake bin san rai, to gwargwadon irin yadda damar da shedan zai samu a kanka. Shi yasa Allah ya tabbatar da cewa shedan bai da fawa akan mu sai wanda ya karkata gare shi. Amma akwai mutanen da har abada shedan bai da rabo a kansu. Dan ka fahimci cewa ranka ita ce matsala wajen fahimtar gaskiya. To da akwai abin da kai kake gani gaskiya ne, amma tun da daga wane yake ka riga ka sa sharaɗin, in dai daga ɓangaren wane yake to ƙarya ne, to kaga problem ka samu kenan. Daga ran da ka fara sama kanka wannan, to ka shiga son rai. Amma jin cewa in gaskiya za ta fito daga kowane irin ɓangare za ka karɓe ta a matsayin gaskiya, to wannan zai sa duk lokacin da gaskiya ta zo za ka karɓe ta hannu biyu. To haka akwai wanda duk ayan nan da muke fassarawa, mu jawo mu fassara a wajen shi, ana gama sai ce ƙarya ne. Kaga aya ce dai ko? Me yasa? Saboda bata fito daga bakin wanda yake so ba. Tare da cewa yana da'awar ya yarda da Qur'anin, amma aya za mu jawo kakaf. Yanzu idan ka duba lakcan da muka yi a masallacin Yanya ranar yaushe, ranar Alhamis da ta wuce, masallacin Juma'a na Yanya, wanda Alhaji Sarki Dala na Yanya ya gayyace mu. Kaga maganar da muka yi kabba mu kawo hadisi ko ɗaya ba akan kafa hujja wa 'yan tatsine game da batar da suke kai. Duka aya na kawo wajen guda biyar, amma ka je ka bi comment duk sun karyata, saboda ai magana daga wa ta fito? Daga waje na ta fito. Yanzu kaga da daga wajen wanin su ya fito za su yarda da ita. Amma komin kyan aya, komin ingancin gaskiyar, amma tunda ba daga wajen wanda yake so ta fito bai yarda da ita ba. So kaga sanadi na lalace batan mutum. To shi yasa a nan dan ka fahimci cewa ranka ita ce matsala ba shedan ba ne. An bayyana abin da kyau? Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wa laqad khalaqnal insana, sai ce wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Lalle hakika mun halicci dan adam, amma mun san fa abin da ransa yake waswasi akai. Dan ka fahimci ashe ransa ne matsala ba shedan ba. Shi shedan ba yi da wata power, Allah ya ce akan mu, sai face wanda wato ainihin ya yarda. Shi yasa Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi wannan hudubobin shedan, kar ku full step nashi, kar ku bi hanyoyinsa. Idan kuka bi za ku wato ainihin bace. To shi yasa yake cewa a nan wa minan nasi, ai daga cikin mutane dalilin kafircin sa ne daga falarsa Allah ya tare zuciyarsa, bai iya bambance mai kyau da mara kyau, ko mai amfani da mara amfani. Wa iyazu billahi bi sababi kufrihi, ko dan ne urima min aqalihi, sai aka haramta mashi ta hanyar hankalinsa. Bi sababi kufrihi fasara la yaqilu, sai aka waye gari mutum dalilin kafircinsa sai zama baya hankaltuwa. Yanzu a ga abu mamaki, mutum ga abu nan a fili fa practically da ya kamata ya gane, practically da ya kamata ya gane, to sai ka ga mutum wai ba zai gane ba. Yanzu na akwai wani hoto da na wani bidiyo da na gani na wani shehi a dai Najeriya nan ne, amma ba zan iya tuna a wani jiha ba ne. Kusan malam bauta masa ake irin bautar da ake wa Allah. Za ka zo ga mutane mata da maza an cika falarsa, kowa ya sa kanshi a ƙasa. Kaga me suke kenan? Sujuda. Sannan kowa idan ya shigo wannan fadar nashi, yana nan ana sa bidiyon shi a TikTok, suna ma da shafi a TikTok, bai iya tuna sunan wani shehi ne. Za a ga idan mutane sun zo sun sa kansu sai ya shafa masu kai. Idan ya shafa masu kai, su kuma sai su ciro kuɗi su bashi. Dan Allah ka ji wani batan basira. To yanzu dan Allah, tun da yanzu har yana iya buƙatan kuɗi, ya cancanci ya ba mu wani albarka. Ai kamata tun da yana iya buƙatan kuɗi, yawa kanshi kuɗin mana.
Sai kuma a miƙa mishi, kuma sai ya karɓa, sai ya saka aljihu, sai kuma ya shafa kanka. Wannan irin batan basira ce. In dai har ba shi Allah da ya halicce mu, da yake Allah ne, ai ya ce ma uridu minkum min rizqin, sai ce me? Wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razzaqu, sai ce zul quwwatil matin. Allah ce bana bukatan kowane irin arziki a wajen ku dan na fa ƙarfin sa. Allah ce bana bukatan su ciyar da ni. Allah ce tun kafin a samar da ku dama can ni mawadaci ne. Amma duk mutumin da zaka je wajensa da sunan yana kana neman wani abin amfani a wajensa, da sunan ko ya baka haihuwa, da sunan ko ya maka wata albarka, amma sai ka bayar da kuɗi sannan ya maka, ƙarya yake wallahi. Tunda har yana buƙatar wani abu, to wallahi bai cancanci komai ba. Ya fara yawa kansa kuɗin mana, ya fara mana. To shi yasa irin wannan mutum tunda ya kafirce, sai Allah ya haramta mashi amfani da wa hankalin. Tunda hankalin bata mashi amfani ba, baya iya aiki da ita dan ya gane gaskiya, sai Allah ya haramta mashi amfani da hankali da ya gane gaskiya. Sai ya ce me? Ya ce Allah ya ce bi sababi kufrihi fasara la ya'qil. Sai Allah ya ce am tahsabu anna aksarahum yasma'una aw ya'qilun. Yanzu kana tunanin cewa da daman su suna ma gane abin da kake faɗa ne, ko suna hankaltuwa, suna ji ne? Inhum illa kal an'ami. Allah ya ce wallahi wasun su kaman dabbobi suke. Ka gani nan, kaga ya sifanta su da dabbobi wajen rashin hankalin ɗaukan gaskiya, saboda ga gaskiyan suna gani amma sun yi watsi da ita. Allah ce kai kana ganin kaman in ka faɗa za su ji ne, ko kuma a'a su fahimci me kake nufi? Allah ya ce kar ma ka bata lokacinka. Allah ya ce wa'innan kaman dabbobi suke. Kaga dabba in ka ce ta yi dama, ai ba dama za ta yi ba, ko ba ka ba? Lokacin ma da kake kiranta, lokacin take ƙara gudu. Kaman tinkiya misali, kaga tinkiya yanzu da ka mata horn sai ta ƙara neman guri ta zauna. To saboda haka haka wasu mutane suke kaman dabbobi. Fa yahrimuhu Allahu aqlahu. Allah sai ya haramta mishi hankalinsa uqubatan lahu, dan Allah ya mishi uquba, haisu lam yasta'milhu, ta yadda bai yi amfani da ita fi ma yanfa'uhu, ta yadda zai amfane shi ba. Wa inna masta'amalahu fi ma la fa'idata minhu. Hakika yayi amfani da hankalin ne ta inda ababuwa fa'ida, aw fi ma yadurruhu, cikin abin da yake cutar da shi. Fal aqlu min ayatillah. Allah fa ya ɗauki hankali ya baka, yana cikin wa? Ayoyin Allah. Shi yasa a lahira daga cikin dana sanin da 'yan wuta suke yi shine suna dana sanin rashin amfani da hankalinsu. Suna amfani, suna me? Allah ya ce lokacin da aka jefa su wuta za su ce wa qalu law kunna nasma'u aw me aw naqilu ma kunna fi ashabi sahir. Sai ce ina ma da lokacin da ake wa'azin muna iya fahimta mu ji da gaske, sannan mai amfani da hankalinmu mu karbuwa, mu karɓi gaskiya, mai amfani da hankalinmu. Amma da a ce mun yi amfani da hankalinmu, to da wutan nan da ba mu shige ta ba. To kaga too late to cry kenan, tunda ba za su dawo duniya ba. Yanzu duk wannan lissafin da suke magana banza ne, tunda yanzu sun samu kansu a wuta. Me ya hana su yi amfani da hankalin nasu a kan farko? Ya za a mutumin da aka san shekarun haihuwansa da komai a cewa shi ke ba da albarka? To a kafin a haife shi wa ke ba da albarka? A cewa shi ke biyan bukatun mutane a wajen shi, in ka je in ya maka aiki ko kuma ya maka addu'a irin ta su dabaru, an gama. To sai kai lissafi me amfanin hankalinka da zaka gano cewa shi mutumin nan kafin a haife shi ana addini ba, ana addini, ko ba haka ba? To yanzu kamar Kiristoci ne ya suka cewa Nabi Isa Allah ne. To za ka ce to yana da uwa, ita wa ya halicce ta? Shi ya halicci mahaifiyar shi. Sannan mun sa akwai annabawa da suka wuto shi. To kafin a haifi Annabi Isa, waye Allah a wannan lokaci? Kaga da hankali lissafin ba zai zama sun kawo shi haka ba. So matsalan rashin amfani da hankali, kana kallon mutum, mutum yana da digiri uku, yana da masters, amma kuma sai ya zama Kirista. Sai ka lasa tunanin, sai ya ce maka Allah uku ne. Sai ka ce to yanzu a tsarin mathematics, dan Allah ina aka zama 3 in 1? Ina aka samu 3 in 1? Sai ka ji yayi shiru. To kuma sai ka ga wani ma accountant ne, amma sai a ce maka ai the God the Holy Spirit menene, the Son the Holy Spirit ne menene. A ce maka to Allah nawa ne? Sai ce a'a, wato ɗaya, wato uku ne a cikin ɗaya. To a wani mathematics kuma za ka ga accountant ne.
In kai magana sai ce ba za ka gane ba ne. Allah ya kiyaye. To sai ki cewa me? Wa yatlabu min kulli insani min al-amali ala qadri ma a'tahu min al-aqli. Za a buƙaci kowane irin mutum yayi wato ainihin aiki gwargwadon hankalin da Allah ya bashi. Shi a taklifu wal awamiru, ta fuskan abin da Allah ya karrafa mishi da abin da Allah ya umurce shi ya ce yi, wan nawahi, da abin da Allah ya ce ya bari, was sawabu wal iqabu, da lada da za a bashi in yayi mai kyau, wal iqabu, da zunubi da za a bashi in yayi mara kyau ko. Sai yake cewa me? Kulluha manutatun ko manutatun bil aqali, dukkan nan su an hada su ne ta hanyar wa amfani da hankali. Qalu da inda ya ce walaysa al aqlu biktisabi, ai hankali ba ta hanyar neman sa ake ba. Wa mutum bai tashi ya ce yau bai da hankali, to sai ya je makaranta an koya mishi yadda ake yin hankali. A shi ba nema ake ba, an fahimta? Sai ce me? Inna ma huwa fadlun min Allah, kawai Allah ne yake ɗauka ya ba wa mutum gwargwadon abin da Allah ya so. Sai sa za ga wani yafi wani hankali, wani yafi wani wayo, saboda Allah ne ya ga dama ya fifita mu ta fuskan gwargwadon abin da muke ɗauka nawa na hankalinmu. An fahimta? To sai ya sake cewa me? Al'aqalu min Allah jalla wa ala huwa allazi yurakkizuhu fil insan. Allah ne yake sawa mutum hankalin. Wa huwa min asrarillahi jalla fi khalqihi, yana cikin sirrin Allah a halittarsa. Laysa al-insanu huwa allazi yaktasibu al-aqla, ba dan adam ne ke samarwa kansa hankali ba. Na'am, al-insanu yaqwi aqlahu bit-tafkiri fi ayatillah, amma sai dai dan adam yana iya sa hankalinsa ta ƙara kaifi ta hanyar tuna ayoyin Allah. Amma wai a ce mutum bai da hankali zai samu maka shi hankali, bai yiwuwa. Wa fi tadabburil Qur'an, ta hanyar yin tadabburin Qur'ani yana ƙara baka dama ka ƙara samun hankali. Amma annahu yaktasibu aqalan laysa mawjudan fala, a cewa mutum bai da hankali yanzu yana neman hankali, a ina? To da wani hankalin to zai nemi hankalin tunda bai da shi? Kaga tunda babu, ai babu yadda za a yi mayewa ya nema. Fallahu wallazi awjadahu fihi aqalan, Allah ne ya sa mishi da hankali. Shi yasa za ga idan mahaukaci da yana da hankali gaba ya rasa, sai kaga ya koma wata irin wa, sai koma wata irin rayuwa. Can ka zauna, sai koma wajen wata irin rayuwa, bai iya sanin menene gabansa, bai iya sanin menene bayansa. An fahimta? Sai ke cewa me? Sai ce fallahu huwa allazi awjada fihi aqala id la yumkinuhu huwa an yujada aqalan min nafsihi wa yaktasibuhu, ta yadda ba zai iya samun makan shi hankali ba ko ya je nemo. Lakin bi imkani an yuqawwiyahu, sai dai mutum yana iya ƙarfafa hankalin, kamar yadda Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, ko ya ba za su yi tafiya a doron ƙasa ba, fatakunu lahum qulubun ya'qiluna biha, sai su ringa ganin, su ringa amfani da zuciyarsu da za su hankaltu da ita, aw adhanun, ko kunne, yasma'una biha, wanda wato suke jin wato ainihin magana da ita. Sai Allah ya ce me? Fa innaha la ta'mal absaru, ai yanzu ba wai idanuwa ne ke makancewa ba, ba ido ne ke makancewa ba, amma walakin me? Ta'amal qulubul lati fi sudur, wato zuciya ita kewa, ita ke makancewa. Yanzu aka iya ganin makaho, amma bai wanda Allah ya mishi bi ido ma bai da shi. Yanzu ka kalli wannan babban malamin Bin Baz, makaho ne. So amma ka je ka duba duk a malaman Saudiya ba kaman shi. Bin Baz da kake ji. Yanzu Bin Baz, kaga Uthaymin ɗalibin shi. Ka duba duk girman Usaimin a faɗin ilimi. So amma ƙasa yake da Bin Baz. Haka Bin Baz yana cikin manyan malaman da ake yi da su, amma wallahi makaho ne. Baya gani. Ya makance tun yana ɗan shekara, ina ji ko 20 ko wani abu makamancin wannan. Eh? Yana shekara 16. Tun yana shekara 16 ya makance. A wannan shekarun 16 ya nemi ilimi. Ya haddace Alkur'ani. Sai da ya zama yanzu duk wannan karnin namu, wallahi baka iya ɗaukan wani malami ka jinjina shi ka kwatanta shi da Sibin Bas. Wane mutum? Haka duk wayannan malaman da kake yi na Saudiya, Allah galibi ɗaliban su ne. Haka Usaimin da kake ji cewa Usaimin yana cikin manyan malamai, kar ka manta Usaimin ƙasa yake fara yin Bin Baz. Amma ka duba irin ruwan ilimin da Allah ya wa Usaimin. Za ka je ka duba kowane irin fanni Usaimin sai da ya shiga ya yi rubuce-rubuce a kai. Saboda ilimi, faɗin ilimi da Allah ya bashi. So amma Yana daga ciki albarkar su Bin Baz. To ka fahimta cewa ba wai ido ne ke makancewa ba, a'a, zuciya ita ke makancewa. Haka kana iya zuwa bakin hanya kaga gurgu yana sana'a, kaga mutum da kafar shi da komai kuma yana bara. Ba a gani? Za ka yi ganin gurgu yana sana'a, amma kaga mutum da kafan shi da komai da idan shi da komai, a ɗan kankara ne ya fito mishi sai kama bara, sai kama bara. To kaga yanzu wannan zuciya ce ta mutu, an fahimta? To shi ya zama gaɓoɓin ba su rawa, ba su da amfani. Amma wancan gaɓar ta mutu, amma zuciyar tana rawa, tana da amfani. Shi yasa yake iya wa kansa abin da zai taimaki kansa. To haka shi ma ido, da yadda kake gani ana cewa mutum na da ido, ba wannan idon ake nufi ba. Idon da zaka iya hango gaskiya da ita ake wa, ita ake lissafi. An fahimta? To Allah ya ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wa dalla ala anna tafakkura fil kauni, sai nuni cewa yawan lissafi a duniya fi ma hasala lil umami sabiqa, ka ringa tunanin me ya faru da al'ummomin da suka gabata, min al halaki, ta fuskan halaka da suka yi, bi sababil kufri, dalilin kafircin su, wa zunub, da zunuban su, yufidul insan, yana amfana dan adam, wa yuqawwi aqlahu, sai ya dinga ƙarfafa hankalinsa. Idan kana lissafin yadda aka halaka su Fir'auna, su Hamana da sauran kafiran baya, da irin gwagwarmayar da annabawa suka sha, wanda yana sa ka ƙara zama cikakken wayayi. Li'annahu la annahu yujidu lahu aqalan kana ma'duman, ba wai ana nufin cewa wato an saman mishi da hankali ne wanda da babu ba, a ya karfafawa wannan hankali ne ta ƙara ƙarfi akan wanda yake da ita. So muna fata Allah ta'ala ya ƙara mana hankali. In ba haka ba, yanzu da lissafi, yanzu kaga mutum ya je ya gina an kabarin mutum ne ya mutu, sai a je a gina hubbari, sai kuma a je wai ana jefa mashi kuɗi. Wannan kuɗin wai ana kai ma mamacin, sai an gama tattarawa sai a zo a kwashe, sai a je a tafi a je a sha. Su manyan masu wajen da suka gina wajen, su za su je su kwashe kuɗin. To inda hankali mutum zai wanda lissafin cewa mamaci ya mutu, ya za ka ɗauki kuɗi ka kai mishi? Kaga kuɗin ba zai amfane shi ba. Wani ma kuɗin da za ka kai mai a bayan ya mutu, yana raye ba za a bashi ba, amma yanzu bayan ya mutu an je ana jajjefawa. To kaga inda da hankali, kaman kwanaki ne nake gaya muku cewa rashin hankalin yasa za ka ga yanzu a India mutum sai sani yadda yake bauta ma ta mutu, ya ɗauke ta ya je a mata jana'iza irin na mutane, a haƙa kabari a binne ta, ya mata addu'a ya jiyo. Shi kuma in ya mutu a ƙona shi. Shi kuma in ya mutu sai a ɗauko gawan shi a saka itace a ƙona shi, sai ya zama toka, sai a ɗauko tokar a buɗe ta akan wa, akan wato ainihin wannan. Dan Allah ya zauna akwai hankali a wajen nan. Kuma za ka ga a cikin mutanen da suke wannan fa akwai mutanen da ilimin da Allah ya ba su na duniya ya wuce lissafinka. To amma yana daga cikin wanda in ya mutu za a ƙona shi, za a ƙona gawansa, saboda wai lissafinsa daidai ne cewa in an mutu ba za ta shi kiyama ba. Amma abin da yake bauta ma saniya ce fa da za ka yanka ka ci namanta, in yin ta mutu sai kuma a mata a tona kabari a mata jana'iza irin da mutane. Kaga wani abu upside down wala. Ina ce nan da wani ya gaya mana cewa wani ba Indiya ya shigo Najeriya ga ana ana wasu waye fa ya ga wani ya kamo sa ana ta laftanta ta tafi, yana ganin wannan kawai sai ya sube. Wai Allah ake wa haka. Kaga rashin hankali kenan. Idan da shi yasa kaga sai ga mutum kamar da hankali su amma babuwa. Yanzu akwai yankin da a can baka isa baka yanka naman sa ba. A ina ai kana yanka sunan ka lahira, tafiya lahira, lahira must go. Saboda me? Kana ya za su kana kallo kana yanka masa abin bauta, haramun ne ka yanka. Sai ta yi kashi, mutum ya ɗiba kashin ya zuba, ta yi fitsari, mutum ya kwanta ta taka shi, tana samun albarka. Mu fa nan robanta muke muna cin kayan mu. Dan yanka ta ake, a cire kawo ne, a cire kawo tel, a cire kai, a cire kawo tozo duka. Yanzu da za a gaba da ita. Amma su kuma canwa abin bauta ne. To yanzu wannan ai ba maganan aya ake, maganan hankali ake. Inda da hankali ba za su yi haka ba.
Ko ba haka ba? Duk abubuwan nan da zaka je ka gani masu yin talawaye, za ga ba lissafin hankali a ciki. Inda akwai lissafin hankali, mutum ba zai yi shi ba. Duk ka je ka duba firar ɗin da suke wani abu na bata. Sai Allahu faddala al-ibad ba'dahum, Allahu faddala al-ibad ba'dahum ala me? Wato faddala al-ibad ba'dihim ala ba'd kenan. Ya Allah ya fifita bayi sashen su akan sashi. Qala al-muallif, mawallafin littafin ya ce, wa alam anna Allah tafaddala al-ibada ba'dahum ko ala ba'd. Allah ya fifita bayi sashen su akan sashi.